ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Da wuya ka samu wani tela a nan faɗin Kano wanda da kaya ke ɗinki ba wani ne koya masa ba. Da wuya. Magana a kai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai alfarma, a wannan lokaci, a wannan masallaci mai albarka, zan yi magana ne akan abubuwa guda 10 da Allah yake neman musulmi da su a kowace rana. Su ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana Alƙur'ani: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. To a kansu nake so a yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala mai tsokaci a kai. To wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke, ya yi doka, ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, mukhlisan lahu din, a tsarkake addini babu sofa ne. Sai ce wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa bautarsa da wani abu, shirkar babba ko ƙarama. Babba ita ce mutum ya bauta wa wani Allah, ya danganta ko ya bauta wa gunki, ko ya bauta wa san zuciya, ko ya bauta wa wani camfi, duk wannan shirka ce. Sai kuma ƙaramar shirka ita ce riya. Mutum ya yi abu ba don Allah ba sai don ya samu kima a idon mutane. To in mutum ya wannan ya yi asara ta duk abin da yi, in ya je kiyama ba zai samu komai ba. Shi ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mutum uku za a rura wutar jahannama. Ɗaya, hafizin ƙur'ani ko mai ilimi, za a zo da shi a filin alƙiyama, Ubangiji ya yi masa bayanin irin ni'imar da ya masa, ya ba shi lafiya, ya masa kaza, kuma ya ba shi ilimi. To sai ya tambaye shi me yayi da shi. Ya ce Ubangiji ya yi duk abin da ya kamata ya yi don a san girman Allah, don abu Allah, don a yi kaza. Sai ya gama faɗa kaf, sai Allah ce ka zafta, ƙarya ka faɗa, kayi ne don a yabe ka a ce mai ilimi ne, kuma an faɗa an gama biyan ka. Sai ya sa a fyaɗa mutum da ƙasa a fuska, a kama ƙafafuwansa kamar mushe, a ja shi a jefa shi a wuta. Na biyu, zai zo da mai kuɗi, Allah ya masa bayanin ni'imar da ya mar ta dukiya da komai da komai, komai ya ji bajau. Sai Allah ce mai kai? Sai Allah ba wata ƙofa ta alheri da na rage ban yi aiki da ita ba dan abin da kace a yi na yi. Sai Allah ce ƙarya yake, kayi ne dan a ce kai mai kyauta ne, kuma an faɗa. Sai jefa shi a wuta. Na uku, wanda ya mutu a gurin jihadi, Allah zai mar bayani akan abin da ya faru na jihadi, da irin ni'imar da ya masa da abin da yake masu jihadi. Sai ce to me kai a wannan? Sai ce Ubangiji na yi ne don kalmar ka ta ɗaukaka, da addini ya yaɗu. Sai Allah ce ƙarya yake, ya yi ne don jarumtarsa ta fito kuma a ce masa shi sadauki ne. Ya ce kuma an faɗa, saboda haka an sallame shi. Shi sa a fyaɗa shi da ƙasa shi ma a fuska, a ja shi a kai shi wuta. Da wayannan ukun za a fara rura wutar jahannama. Saboda haka Ubangiji da ya ce a bauta masa, sai ce la tushriku bihi shay'a, kar ka haɗa bautarsa da wani abu. Duk abin da ya shafi shirka kakkai, babba ko ƙarama. Kar mutum Ya dinga zuwa masallaci da wuri dan a dinga yabansa cewa na ai ba mai riga shi zuwa masallaci. In yi da wannan, to yayi asara. Wani a karatun sallar zai kalailaice shi dinga karatu dan a ce kawai ai wani a kusa ba mai karatunsa a masallaci. In yi dan wannan, yayi asara. Wani a ruku'u, wani a sujada, sai a samu wannan. Hujjatul Islamil Gazali ya ce akwai mutumin da shekararsa 30 bai taɓa sallah a sahu na biyu ba, duk sallah biyar ina a sahu na farko yake. Rannan sai aka sami shi ya zame masa sa'a, sai makara, yana zuwa sahu na farko ya cika, sai ya tsaya a na biyu. Kafin a yi da sallah duk gumi ya rufe shi, yana jin kunya, yau gashi shine a sahu na biyu. Da ya idar da sallah sai shi, Allah na gode maka da baka karɓi raina ina bisa kuskure ba, ashe ba Allah nake bi ba, son zuciya nake bi, domin mutane suna girmama ni cewa a sahu na farko nake. Sai da ya sake sallar shekara 30. To da ka wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a ba abun wasa ba ne. Allah ba shi da kishiya, dan ba wanda ya kamar sa, ba kuma wanda zai kama da shi, ba kuma wanda zai fi shi. Shi ya cancanci a bi shi shi kadai, domin me? Dan shine khaliqu kulli shay'in, mahalicin komai, kuma shi yake arzuta kowa, yake arzuta komai, kuma ya lamunce masa rayuwarsa, kuma ya ajiye masa ajalinsa. Saboda haka duk wani abu da yake faruwa a duniya, Ubangiji ya ce inna Allaha balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Duk abin da kake ganin yana faruwa ko ya faru, Allah ya masa abu biyar tun kafin a zo duniya. Na ɗaya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa abun lokaci. Wannan lakcar da muke, tun kafin a haife mu Ubangiji ya mata wannan ranar. Na biyu shine mahalli, shine ya wannan wurin mahalli. Na uku ya yi dalili, sababi, shi ma akwai sababin da ya kama na. Sannan na huɗu ya yi gwargwado, daidai tsawon abin da za mu tattauna ya gama. Sannan na biyar, natija, sakamako. Duk abin da za ka yi a duniya, Allah ya gama masa wannan. Saboda ka babu wanda za ka bi ka so, kai soyayya saboda shi, kai fushi saboda shi, kai ƙiyayya saboda shi, sai dai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Sannan duk wani wanda ka samu gindin zama a gurinsa ko a zuciyarsa, ba abin da zai amfana maka, amma yardar Allah ita ce za ta yi maka amfani, ita ce ake samu kuma, amma ta bayan Allah ba ta samuwa. To wannan shine abin da Allah yake nema a gurinmu na farko, wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a. To idan zaka bauta wa Allah kuma, ba dama ka bauta masa da jahilci, dole sai da ilimi. Abin da ya ce ka yi shi za ka yi, kuma ka san gida-gida na ibadar. Wata ibadar ka san wajibi ce a kanka, farilla ce a kanka, wata kuma ka san sunna ce a kanka, wata mustahabi ce a kanka. Amma mutum zai ibada da jahilci, to babu ita. Haka akwai wanda Annabi alaihi salam ya gani a masallacinsa, ya zo yana sallah. Da ya gama sallah ya zo ya gaida Annabi alaihi salam, zai fita sai ce salli wa lam tusalli, ya sallah ba kai sallah ba. Sai ya tashi ya sake sallah, ya sake zuwa gaida Annabi alaihi salatu wassalam, sai ce salli wa lam tusalli, sallah ba kai sallah ba. Sai da ya hawa uku sai ya Rasulullah, ita na iya. Sai da ka mutu haka wuta zaka. To shine yake cewa ku kalli yadda zan yi. Ya gaya masa inda zai yi dangane da ruwa, da yadda zai alola, da yadda zai fuskanci alkibla, da yadda zai kabbara, da yadda zai karatun sallah, da yadda zai ruku'u, da yadda zai sujada har zuwa sallama. Sai ce haka za salatu ahadikum, haka ya kamata sallah kowane ɗayan ku ta zama. Shi sa malamai suka sauƙaƙa, ko baka iya rubutu da karatu ba, baka sa littafi ka karanta, to je ka malami ya koya maka yadda ake sallah. In ya nuna maka ka fita, domin baka da uzuri a gurin Allah. Ina tsammanin Da wuya ka samu wani tela a nan faɗin Kano wanda da kaya ke ɗinki ba wani ne koya masa ba, da wuya. To ka samu magini yana iya gina gida ya kamar masallacin, amma bai taɓa koya gurin wani ba, ai da wuya a samu wannan. Kai mai ɗana ƙosai a unguwa, in ba a koya mata ba, in ta yi ƙosan lalacewa zai. Mai ɗan wake sai an koya mata kwaɓi da yadda ake jefa da dafawa. To duk waɗannan amfaninsu ganga jiki. Amma sallah ita ce wadda Allah zai duba alƙiyama. Idan ta yi, ba abin da zai bincika naka, ya karɓa. In ba ta yi ba, ba abin da zai bincika, ko mai mutum ba zai karɓa ba. To don me ita sallah mutum zai je a koya masa ba? To kaga wa abudullah wala tushriku bihi shay'a tana buƙatar ilimi yanda za a bi Allah. Sallah mutum ya koyi yanda ake, azumi ya koyi yanda ake. Sannan in Allah ya sa ya samu dukiya, to ya tambayi yanda ake fidda zakka. In Allah hore masa zai je Maka, ya tambayi yanda ake aikin haji. Idan zai yi aure, ya tambayi yanda ake neman aure. Idan an ɗaura aure, ya tambayi yanda ake riƙon iyali. Idan mai ɗakinsa ta haihu, ya tambayi yanda ake tarbiyyar ɗa. Komai daki-daki ake, ba a barin ilimi ya zama kwantai. Ko ba ce sai ka tara shi gaba ɗaya ba, duk lokacin da abin ka shiga zirin, to ka nemi sani.